Allah ya kwashe wa Abba, ya rubuta Allah ya tsine wa Abba ya fi so biyar a kan wannan comment section.
Ita fa jiyan ma an ce ta kusa tsinke mai 'ya'yan maraina guda ɗaya.
G-Fresh ya bayyana kwarton Sadiya Haruna. Sadiya Haruna ta lakaɗa wa wani gardi duka ta cire marainansa. Rikici ya ɓarke, sannan kuma yanzu sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ƙarshe dai G-Fresh Kano State Material ya fito ya bayyana wato kwarton da ya kama da Sadiya Haruna. Lalle a halin da ake ciki yanzu abubuwa sun ƙi daɗi, domin kuwa tun bayan da aka shiga matsala kan rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh ba sa ga maciji. Wanda G-Fresh yake bayyana cewa ai abin da ya faru shine ya kama matarsa da wani ne, amma tun a lokacin yana ta rufa mata asiri bai tona ba. Sai dai yanzu kuma da tura ta kai bango, G-Fresh ya bayyana sunan wannan wanda yake zargi da cin amanarsa na yin kwartanci a gun matarsa. To, an ce waƙa a baki mai ita ya fi daɗi. Ga nan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Allah ya tsine wa Abba.
Kowa ya ce na ga tsinuwan ya yawa a comment section.
Saboda haka Kuma ni a comment section ɗin nan daga yana ta rubutawa yana ce Allah ya tsine wa Abba.
Na ce waye ne Abba?
Allah ya kwashe wa Abba, ya rubuta Allah ya tsine wa Abba ya fi so biyar a kan wannan comment section.
Bibiya ana
To dai na san akwai Abba Abba daban-daban, ba zan san wani Abba yake nufi ba. Amma duk sanin shi ba wani fa'ida bane da shi. Kamar yadda aka gaya musu, su je su nemo hanya su zauna su samu mafita wa kansu. In ma Abba sanadi sani, in ba shi sanadi ba, sun fi kowa sani. Su daidai su zauna tsakanin su tattauna su nemi mafita wa kansu. Kowa bane. In Allah ya kaddara kamar yadda ka ce da kai ka kotu, to ya rage naka. Ka sani duk mai tunzura ka da sai ka ga ita kotu saɓanin hankali ne. Saboda haka kai ma ka san ka ɗan san step ɗin da za ka ɗauka. Midiya babu wanda zai taɓa zuwa kotu domin ya tsaya maka, ko kuma a matsayin shi na alƙali ya je, ko kuma a matsayin shi na lauya ya ce na zo in kare G Fresh. Ina da yaƙinin matarka lauyoyinta suna daga cikin wanda suka bata ƙarfin kotu, ƙarfin gwiwa kar ta yi magana, in har maganar kotun ya tabbata. In kuma bai tabbata ba, shin yin maganar, to kai kuma kai abu kamar namiji, ka kare, ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka. Muna son ka, muna son ta. Duk wanda ya san ka ya san ka da haƙuri. Babu wanda in dai a tafiyar nan ne a media, a celebrities ɗin mu, comedians, zaga ya kawar da kai, a zaga ka zo ka zauna a yi magana da kai kamar baka gurin.
Gaskiya ne, ni kaina
To mu justice for Abba.
Dan a cikin halayen ɗaya daga cikin wanda ya fi
Ana tsinewa wayansu suna justice for Abba.
Momi, kawai da Allah a bar maganan nan yanzu.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah dai ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
Eh, Allah ya rufa mana asiri. Malam Jagaban.
Ga abin
Ina Jagaban ne?
Barka da dawowa. Kun dai ga irin abubuwan da suka faru, sannan kuma da G-Fresh ya bayyana waɗannan abubuwa. To baya ga haka kuma wani bidiyo ya sake bankaɗowa zuwa duniyar mu ta TikTok, inda muke kwaso muku bayanai, inda aka ce ga nan shi mutumin nan, kwartan nan da ake zargi na Sadiya Haruna, an bankaɗo hotonsa da kuma yadda suke tare. To ga nan dai kwartan nan, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ka yi haƙuri bestie, ka yi haƙuri. Ubangijin Allah ya baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka. Ka yi haƙuri, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Wallahi, wallahi, wallahi da na ga wannan abun a status naka, na rantse da girman Allah jama'a, sai da na zub da hawaye. Wallahi sai da na zub da hawaye. Ka yi haƙuri bestie, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Idan ma ta yi ne don ta tozarta ka a duniya, to wallahi, wallahi Allah na son ka. Wallahi Allah na son ka. Na rantse da girman Allah, bawan Allah nan na son matansa. Wallahi yana son matansa. Mun sani, duk duniya sun shaida, sun san kana son matarka.
Wannan bawan Allah kuma da ya zo ya shiga tsakaninka da matanka, wannan shine ummul aba'isin da ya shiga tsakaninka da matanka. Idan ma yayi dan da gangan ne, in ma yayi ne dan yana son ta, yana son matar aure, Allah ba azzalumin bawansa bane. Ubangijin Allah ya saka maka. Dan Allah muna son ka, wallahi kada ka je ka sa komai a cikin zuciya, kada ka sa damuwa a cikin zuciyarka. Kada ka sa damuwa a cikin zuciyarka ya je ya dame ka. Kana da daman da zaka auri mata kala-kala. Kana da daman da zaka auri mata. Naga 'yan matan nan dai, ko naga 'yan mata da yawa yanda suke bin ka, suke cewa suna son ka, bestie. Wallahi kada ka sa damuwa a cikin zuciyarka. Kada ka sa damuwa a cikin zuciyarka, muna son ka. Wallahi ba ma so ka mutu yanzu. Ba ma so ka mutu yanzu, kai haƙuri. Ka danne zuciyarka, kai haƙuri. Ubangijin Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri. Allah Ubangiji ya zaɓa maka abin da ya fi alheri, kai haƙuri. Kai haƙuri, ba abin da za mu ce ma sai dai kai haƙuri. Mun san kana son ta. Wallahi kullum, kullum jama'a ina ganin status na bawan Allah nan. Wallahi mun san kana son ta. Kai haƙuri, Ubangijin Allah ya huci zuciyarka. Allah Ubangiji ya zaɓa maka abin da ya fi alheri tsakaninka da ita. Muna son ka, kar ka sa damuwa a ranka, baka lokacin mutuwanka bai zo ba, ka zo ka sa BP ya je ya buge ka a banza, ka zo ka mutu. Wallahi muna son ka. Allah zai baka wata wanda ta fita da komai insha Allah. Ubangiji Allah ya zaɓa maka abin.
To daga nan kuma labari na gaba kuma shine ana ta jin raɗe-raɗin cewa Sadiya Haruna ta lakaɗawa wani gardi duka ta cire marainansa, wanda hakan ne ya fito daga bakin Babiyana, wadda yanzu Babiyana ita ce uwa uba na gurin gai gutsuri tsomi, domin duk wani abin da ya faru a shafin TikTok da wani abin da ya faru a Kannywood ita take fara bankaɗo shi. To dai Babiyana a wani live bidiyo da suka yi ta bayyana cewa lalle Sadiya Haruna sun kama wani gardi sun lakaɗa mai duka da ita da ƙawarta a hotel, har ta kai ga an kusan cire masa marena. To ga nan bidiyon nan, ainihin abin da ya faru da kuma yadda abubuwa suka wakana, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Jiyan ma an ce ta kusa tsinke mai 'ya'yan maraina guda ɗaya.
Mangwaro?
Maraina.
Babiyana banda sharri.
Wallahi ba sharri ta mata ba. Ai shi yasa ce ki daina yawan fitowa. Shi yasa na ce ke Makamashi ki daina yawan fitowa, gashi zaki ji kunya, ki daina yawan fitowa kina babatu. Gashi ne yanzu abin da aka je aka yi
Bacin nan
Ni ba babatu bane, ba na son rigima ne.
Muku bacin nan an kwantale mata farce guda ɗaya, yanzu haka in kika duba hannunta farce ɗaya an kwantale shi. Sannan kafa ta ƙwaya ɗaya ta yi targaɗe, ta an kwatsale kafar, ba za ta iya nunowa.
Wai waye ne? Wace wai?
Duk shi dai kwarton gaya muku, wallahi nake gaya muku.
Wa ake rikicin ne?
Amini yake mana.
Abu fa ba daɗi, ita kuma ƙawarta ya kai wa ƙawar dadima ya fasa wa ƙawar ko wannan ɗin nata baki. Ina gaya miki zance fa aka yi a gari ga suka ƙwace mai waya in gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke hajjiya ƙarshen zamani, iskanci naki da tambilanki da rashin mutuncin naki baki ƙarace yin sa a Najeriya ba, sai da kika wanke kafafunki kika tafi Saudiya, kika je kika kira mai canjin kuɗi, ya zo ya yi miki canjin kuɗi, kika tura mai naira, ya irga riyalan shi ya ba kika je har kika siyi ɗan gwal ɗinki da zaki siya. 24 hours bai gani ba, ya tattara ina shi ina shi yan kafafun shi ya dawo hotel ɗinki ya ce ki bashi. Ke da ƙawarki kuka haɗu kuka yi mai mugun duka. Eh, ga bidiyo nan a gaba zan sa musu, dan ni kin san komai na da shaida nake yi. Yanzu fi sabilillahi wa rasuli, abin da kike yi tambelancin naki ya kai har garin Saudiya. Bayan shekaran jiya an kama ki da kwarto, haka aka ce, ba ni na faɗa ba. An kama ki da kwarto, ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban zo na ɗora update ɗin nan ba ma na kama ki da kwarto, sai gashi kuma yanzu damfara kiri-kiri da rana tsaka. Ku lallai ba ku da gashin wane sai kun yi kitson wane. Shi yasa fa na ce za ki iya sai da babaki akan kuɗi. Wallahi kuma ban yi ƙarya ba, you always prove me right. Kin ga wa'annan yatsun nawa, our fingers are not equal. Ki haƙura mana, baki kai wajen ba, you are not there yet. Ki bari sai kin je. Ke lallai sai kin burge yan TikTok, sun san fa ke jaka ce, tsinanniya ce ke kuma dabba ce. You are classless bitch, that's who you are. Baki gane ba ne ba.
Kin gane me nake nufi? Wallahi tallahi ki yi wa kanki faɗa. Wallahi ki yi wa kanki faɗa. Ba na son a ce kin je maka kin dawo da hannu guda ɗaya. Saboda billahi lazi hukuncin sata a Saudiya gundule maka gundulmi ake, ko kuwa ba haka ba, bestie? Wallahi gundule mata gundulmi za a yi. Idan ta sake a ƙara gundule ɗaya, in ta sake kai ƙarshe, wallahi in dai sata ne juninta sai ta dawo daga ita sai ka sai gangar jiki. Ko ƙarya nai?
Wai baki ma sani ba.
Fesa min.
Wai da ta karɓi kuɗin nasa.
Da ta karɓi kuɗin nasa.
Sai ta mar fake alert.
Ta mai fake alert. Ke dai kwai tsinanniya, na rantse da Allah.
Fake alert fa, bawan Allah ya zo tana ta ɓaɓɓoye room number ta. Sai da wata ƙawar shi ta kai shi, da ta shigo ciki ta cikume shi tana bubbuga lokacin da take bubbuga mishi ƙirjin
Gaskiya ya sha.
Ke Shi fa ya kira ni fa ya gaya mun fa.
Ya sha ƙasa. To ta yi zaman gindin gada a Legas.
Yasa nace turo min da bidiyon da na aiko miki yanzu zaki posta in fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kuma namiji kisa a Saudiya ba a faɗa da mace.
Ba a faɗa da mace, ya tsaya ganin ikon Allah.
To yanzu dai shi ya ce zai ɗauki hukunci, Sadiya dai ba za ta dawo Najeriya lafiya ba, za a kai ta prison.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kai, wallahi ki wa kanki faɗa. Ta.